Masu sauraron Jakadiya Rediyo, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin nan na Kukan Kurciya Jawabi Ne, amma sai mai hankali kan ganewa. A yau ma ni naku Awal Bubbo na shirya domin gabatar muku da shirin. Shirin Kukan Kurciya bai gushe ba wajen habarto muku da irin wainar da ake tukawa a siyasan cikin gida da wajen Najeriya. Da fatan mai sauraro za a gyara zama a kuma yi sauraro lafiya. A yau cikin shirin na Kukan Kurciya Jawabi Ne ya karɓi bakoncin wasu 'yan takara na jam'iyyu daban-daban kana kujeru daban-daban a jihar Adamawa. Kama daga Sheikh Abdulkadir Isa Adam, wanda aka fi sani da Mai Fatawa, wanda ke zama mataimakin shugaban majalisar malamai na 'yan Izala na nan jihar Adamawa, inda ya tsaya shi ma takarar kujerar gwamna, da yake cewar daman asalin siyasa ta malamai ce, haka ma shugabanci ta malamai ce, inda ya ɗauko tarihi tun tale-tale ya aka yi aka samo siyasar. Ga Malam Abdulkadir Isa Adam da jawabansa da kuma manufofinsa.
Rahmatullah, sunana Abdulkadir Isa Adam, wanda aka fi sani da Malam Mai Fatawa. Ba wai da ina yin fatawa ba, sai da ina jagoran masu fatawa a gidan rediyo. Na dalla.
To malam, duk wani mai sauraro a mafi akasari a jihar Adamawa da wajen Adamawa inda kake gabatar da shirye-shiryen, kamar yadda ka faɗi a kafafen yaɗa labarai, sun sani ku malamai ne masu wa'azi da jan hankalin al'umma abin da ya shafi ibada da sauransu. Sai aka wayi gari ga malam yana takarar kujerar gwamna. Ko za ka ga masu sauraro ko menene silan haka?
To alhamdulillahi, bayan ma ainihin da'awa kuma liman chief imam na ATB Yola, wato alhamdulillahi shi sa muka ce to bari mu yi din dan yanzu abin ya zama mutane bambara kwai, ga liman kuma da siyasa. To abin ta malamai ce dama asali, kuma idan aka ƙyale din abin ya tafi haka nan ba tare da an shigo din ba, sai ta tafiya ainihi a gurgunce a karkancen, kuma ana ganin malaman kan zama kamar wasu mabarata, zama alhalin a ƙasar nan, tarihin ƙasar nan, wanda ya san tarihin ƙasar nan tintini siyasar mata malamai ne. Da aga abu ya fara ɓaci, ya fara lalacewa, ya fara gurɓacewa, sai ana ja da baya, ana ƙyalewa, sai ma aka sa ma abin wani suna ana cewa wai dirty game. Siyasar ma aka mai da shi wata al'amari ne, wani ƙazanta ana abu. So kuma wancan da suke ta ayyana abin da suka dama suna ƙara fankama wannan dan dai su ci gaba da irin barnarsu a ƙasar nan. Wanda ya san tarihin ƙasar nan da wanda ke karanta tarihin ƙasar nan, ko ba zamanin da shi ba, ya san su Sardauna malamai ne, 'yan gidan malamai, jikokin malamai. Ya san su Tafawa Balewa malamai ne, 'ya'yan malamai, jikokin malamai, da rawaninsu suka tafi har can Ingila suka kawo mana ainihin abin da ya danganci 'yancin ƙasar nan. Sannan da tafiya ta yi tafiya har yau kuma amana da suka riƙa, saboda sun san damar sun san hagunsu, amma da suka riƙa shine ake cin moriya har yau. Kai hatta ma sarauta ta kake ji ake ta kowa sai ya zama shi ma Sardaunan garinsu ne. Da ba su aikata alheri ba, da ba su aikata abu na ƙwarai ba, da ba sai abin a zo a gani ba, da ba sai abin a yaba ba, da ba haka ba ta faru ba, da ba ainihin yabe su ba, kullum addu'a ake musu. Yau abubuwan da suka aikata shine ake cin moriyar ƙasar har gobe. To ka gani shi sa nace to bari mu jajirce, mu shafa turare a fuskar mu, mu fito ainihin fili, mu ainihin buɗe hanya, ya zama mun sa ɗan ba saura kuma zo su bi da izinin Allah.
To malam, ko za ka ga mai sauraro kamar a wace jam'iyya ka tsaya?
Na tsaya ne, kasan da ne farko mai gida na Yariman Bakura, kasancewar ni coordinator shi ne da ɓangaren malamai a jihar Adamawa. To kasancewar wato na abubuwa tushe tun daga lele ma da ya sa ai ba da kako na duro a siyasar ba, sai ya zama na ina ainihin APP, kasancewar ni ne coordinator sa na ainihin wato jihar Adamawa ta ɓangaren ainihin malamai mai suna ƙungiya YSSG, Yarima Scholar Support Group. To tafiya ta tafiya, sai su coordinatocin dan da suka duro Adamawa suka ce to za su tsaida, za a jarraba tsaida ainihin malamai a takara. Dama abin nasu kaje abin da ya fara. Muna nan ainihin a hall na form sai aka ce wani sai ya ji ya ce to Your Excellency, na ce a'a, gawa ne shi ne ainihin ya taba jarrabawa kuma shi muka ayyana cewa za mu ajiye don yana cikin structure ɗinmu, shi ne Baffari. To ni kuma har ga Allah lokacin shi na ce to a da aka tashi meeting sai wasu suka ke ɓata da na ji mutanen Mubi ne, suka ce to malam, ba kai ba ne coordinator?
Ba an ayyana ka ba, malam aje haka. Ta ce haka ne ko? Shikenan. Muna ta tafiya haka haka haka. To da aka zo batun ainihin siyan fom, sai muka ga batun fom an tsawwala kuma APP. To mu kuma wannan manufar mun yunkuro da ita, ganin cewa malam abin da muke gani a ƙasar waje, na yi karatu a Malaysia gwargwadon hali, mun ga abin da yadda talaka yake da gata, yadda kowa yin abu. Yanzu haka abin da ya danganci malam, ba hanya ba, ba wutar lantarki wasu da matsala. Yanzu ka gani wai mota, yanzu kai ɗin nan matashi, wallahi ko shara kake yi, in dai kana wani ɗan kwabo yana shiga, za a baka loan na mota, babu wani ƙarin koko ba ruwa a kai. Su ba mota ba ce wahala can ma tukuna da zirga zirga, wurin parking shine wahala zuwa can. Wurin parking ne za a ce sai ka biya. Dan menene? Gashi nan ainihin kamfanonin Japan da suka zo suka ainihin ce za su ainihin zuba jari, za su kafa yadda za su yi motoci a nan, suka ce da za mu yi da ku wannan yarjejeniya, amma nan da shekara kaza za ku koya ma 'ya'yayenmu yadda ake kera motar. Suka yarjejeniya aka suka gama kuma suka tafi, yanzu 'ya'yansu an sa musu aiki, mota ga ta nan ko ta ko ina ko ta iri suke kera abinsu. To irin wannan tunani da ainihin abubuwa shi ne muke so mu zo ɗabbaka a ƙasar mu. Wai mutanenmu menene ina tunanin su yake ne, menene yau har gobe siyasar kuɗi, yau har gobe siyasar abubuwa. To shi ne da yake wannan manufar tana nan, ana cewa to malam a koma kaza a yi kaza mana. Ai akwai fatin da suka kira ka ce malam ga form na senata kyauta ga mene, na ce a'a, manufar can sama muke nema. Sai na dawo APP, an zo ƙurarren lokaci wanda INEC ta riga ta saka za a rufe ainihin wato wa'adi, yawwa. To shine sai zamana Allah da ikonsa sai muka samu APP mai alamar giwa, Action People's Party. To a nan ne na primaries, na haye, na ainihin screen da komai. Yanzu suna na ɗaya daga cikin sunan duk wani ɗan takara na jihar Adamawa a wajen INEC da izinin Allah. To wannan shine manufar kajin da aka taso inda aka zo har na yanzu.
Bayan sallaman Sheikh Abdulkadir Isa Adam kenan, ɗan takarar kujerar gwamna a jihar Adamawa a jam'iyyar nan ta APP, sai kuma kwasam sai shirin ya karɓi bakoncin Comrade Shehu Yohana da ke neman kujerar majalisar wakilai ta tarayya a ƙananan hukumomin Michika Madagali da ke gabashin jihar Adamawa. Shi ma ya ce ba a yi ban da shi ba a cikin shirin na Kukan Kurciya Jawabi Ne. Shi ma ya garzayo shirin ne domin bayyana wa al'umma irin manufofinsa da kuma ƙudurorinsa, kana kuwa ƙoƙon baransa ga al'ummarsa. Ga dai Comrade Shehu.
To, alhamdulillah, sunana Comrade Shehu Kambile Yohana. A ran ta yau dai ni ne state secretary na African Democratic Congress, ADC, kuma hala hakika na sake zama ɗan takara na House of Representatives wanda zan wakilci mutane Michika da Madagali a majalisar tarayya da ikon Allah.
To comrade, ko menene baka sha'awar shiga wannan jam'iyyar ta ADC wanda a baya ba a jam'iyyar kake ba?
To gaskiya ni jam'iyyar ADC abin da ya bani sha'awar shiga idan jam'iyyar APC ne dama gaba da baya. Muna tafiya da jam'iyyar APC, ana nan ana nan sai amini na mai gidana sai ya nemo ni, shi Honorable Muhammad Usman Shuwa, wanda mun yi aiki da shi kusan shekara 7 zuwa 8 da tare da shi tsohon gwamna Admiral Murtala Hammanyero Nyako, Baba Mai Mangoro, mu lokacin mun yi ayyuka tare da shi. So ana nan da mutanen talakawan Adamawa, wayansu kungiyoyi kungiyoyi suka taso suka neme shi Honorable Muhammad Shuwa ya yi takarar gwamna. To sai su kungiyoyin suka ce mishi to a wani jam'iyya zai yi, suka je suka nuna mishi jam'iyyar ADC. Shi kuma hala hakika sai ya duba wa yake kusa da shi, wa zai riƙe mishi amana. Hakan nan sai ya nemo ni, na zo na zama sakatare na wannan jam'iyyar ta ADC. Muna tafiya a matsayin na sakatare jam'iyyar ADC na harkokin jam'iyya, ban yi tunanin sayawa zaɓe ba, ban taɓa mafarki, ban taɓa tunani ba. Amma yin Allah kwasam sai gani nan yau na faɗa ina takara House of Representative wanda zai represent mutane Michika Madagali. Abun da ya faru shine already mun samu ɗan takara, ɗan takara mun same shi, ya sayi form, a yi mishi primary shi kaɗai ya zama candidate. Ana kan tafiya kwasam kawai ran ɗaya ya ce shi ya fasa takara saboda wasu dalilai, kuma lokaci ya riga ya kure. So kowa ma muka damu, shugabannin jam'iyyar mu a Abuja suka damu, suka ce a sakatare kun kawo mutum kace dan wanka ne kuma ya ce ya fasa takara, ya za yi? To ya za yi kuwa? Suka ce mu ba za mu bar wannan wurin empty ba, ka turo document naka mu gwada mu gani ko za mu replace nashi da naka. Ina ga bai wuce sati 3 ko sati 2 ba a sake suna INEC. Haka aka ɗauki document nawa aka je aka sa, da ikon Allah yanda Allah zai kaddara Da suna ya tashi fita INEC, sai suna na fita INEC a matsayin ɗan takarar majalisar wakilai tarayya wanda zai wakilci mutane Madagali da Michika. So ni na ce alhamdulillah, tun da haka ya faru, bari ni kuma yi niyya, tun da wannan abun yana kama akwai hannun Ubangiji a ciki, kama akwai hannun Allah a ciki. To ni na ce zan ci gaba da wannan takara, mu ga abubuwan da Allah zai mana wannan tafiya.
To comrade, ko za ka ga masu sauraro a wannan tafiyar da Allah ya sa ka samu shiga, wace manufa kake da shi wanda idan Allah ya sa ka yi nasara, ko sauye-sauye ko ci gaba da za a kawo wa wa'annan yankunan ƙananan hukumar guda biyu?
To alhamdulillah, in Allah ya sa da ikon Allah, Allah ya sa na muka samu wannan nasarar zaɓen nan, mutane Michika da Madagali za su yi mamaki, za su ce ba su yi zaɓen tumun dare ba, za su ce su makara. Domin ni ina alfahari da kaina, ni idan Allah ya bani wannan kujeran, ina ji in ba rabo wani ran sai ba ma, don rabo kan ba wasa da shi. To sai na ce na gaji, domin duk abubuwan da ya kamata zan sadaukar ma jama'a na wannan ƙaramin kuma guda biyu, ko Adamawa ko Najeriya gaba ɗaya. Ɗaya na farko shine maganan matasa, zan kokori na sawo ma matasan Madagali Michika aiki. Duk inda aiki yake a ƙasar nan, kowane aiki ne, zan je nemo musu in kawo musu a faranti. Biyu, bayan samo aiki, zan tallafawa 'yan kasuwa, mu especially mutanen Michika muna son maganar kasuwanci. Duk inda 'yan kasuwan mu suke, wanda suke Abuja, suna Lagos, suna Maiduguri, suna cikin fadan jihar Adamawa nan, suna cikin karamar hukumar Michika, suna Mubi, ko ina, zan yi ƙoƙarin duba na tallafa musu saboda kasuwanci ya ci gaba. Maganan makaranta, wai yaran da suke makaranta, in fact first program na shine scholarship. Zan ba wa yara scholarship. In fact a secondary school ma zan yi scholarship ma less privilege. Duk yaran da ba su da masu taimako, wasu iyayen su rasu, wasu iyayen suna nan amma ba ƙarfi, zan ɗauki nauyin su in tabbata cewa ni ba wai na zo tara kai na dukiya ba. In zan tafi, in ba zan yi canja riga a shekara ɗaya ba, in zan biya wa mutane Madagali Michika buƙata, buƙata na ya biya.
Comrade, wasu da yawa daga cikin 'yan siyasa sukan sha wannan alwashi da kake faɗa, wai aka ce na waje ganin kokuwa, kada a tura mota kuma a bille mutane da hayaki. Anya wannan kamar ba kiran jama'a ne kawai ba irin na wasu wa'inda suka yi a baya?
Wannan yana faruwa kamar da kake faɗa, Malam Awal Bubu, ya faru da 'yan siyasa da dama, amma insha Allah da yardan Ubangiji ni zan zama daban. Ni first tenure da in zan yi shekara 4 nan, wallahi ko ban ajiye wa kaina 1,000 ba, ni idan zan biya wa mutane buƙata, alhamdulillah. Kuma idan abun da nake faɗan nan, idan ba haka zan yi ba, Ubangijin Allah kare bani wannan abu. Don ni na sa wannan ba zuciya na, ni ba wani zan zo in gina gida ba ne a Yola ko Abuja ko America. Na zan zo in sabi mutane ne, mutane karan kansu za su ga service zai musu. Zan tabbata cewa an ce a better name is better than silver and gold, a good name. Zan tabbata cewa na kafa tarihi. Za a ce dama sai haka abubuwan da ake a cikin irin wayan abubuwa ne a cikin irin harkan siyasa ne. Zan kokori in nuna mutane cewa kun bambanci. Idan Allah ya yarda, ba zan ba mara da kunya ba. Zan tabbata cewa na riƙe mutane na hannu biyu, kuma za su gani a kasa. Tunda ba na kai din ma bai hana ci da sha ba. In na hau din, idan Allah ya ba mu nasara, da ikon Allah, Allah ya bani nasara, mutane Michika da Madagali za su ce lalle sun makara zabana.
To menene fatanka ga al'ummanka na ƙananan hukumar Michika da Madagali?
Fata na shine jama'a, gari ya waye, mu bar magana jam'iyya, a'a wannan APC, PDP, manya-manyan jam'iyya. Mu zo mu duba cancanta, mu duba wanda ya cancanta. Ni da na fito a jam'iyyar ADC, jam'iyyar mai alama hannu da hannu, jam'iyya wanda tana kaunan kowa da kowa, jam'iyyar da bata bambanci addini, jam'iyyar da tana musabaka rayuwa, jam'iyyar da bata bambanci launin fata. Shi yasa kaga logo mu na ADC yana nuna cewa hannu da hannu, hannu da hannu, kaunan juna, hannu da hannu na alheri. Ranan zaɓe mu fita kwai mu da kwarkwata, mu dangwala wa jam'iyyar ADC wanda a karkashin sa nake takara. Idan Allah ya yarda, da ikon Allah muka yi nasara, jama'a Adamawa za su sha mamaki. Kuma sannan shi ɗan takarar gwamna nawa, shi Honorable Muhammad Usman Shuwa, sananne ne, mutumin Madagali ne, wanda is a security expert, ba ma a Najeriya ba, duk duniya an san shi, kwararre ne a harkan tsaro. Wanda Allah yarda, Allah ya bashi gwamnan Adamawa, mutane Adamawa ma za su faɗa a rana ta yau, a ƙarshen wannan watan na 11, za su ce yau Comrade Shehu Yohana ya zo ya yi magana a kan ga abubuwan da ya kamata mu yi, kuma mun yi shi, mun gani a ƙasa. Mutum ne Muhammad Shuwa wanda ke kaunan talaka, mutum ne mai kaunan jama'a, mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne wanda yake bin addini sau da kafa, mutum ne wanda yana da tausayin talaka, mutum ne wanda yake kaunan mata, mu especially mata, matan Adamawa. Idan kuka ba wa Honorable Muhammad Usman Shuwa dama ya zama gwamna Adamawa, in fact za ku ce ma kun ɓata lokacin ku ne kuna bin wata ko kuna bin wani a matsayin gwamna.
To mai sauraro, Wannan jawaban kenan daga bakin Comrade Shehu Yohana, wanda ke takarar neman wakiltan ƙananan hukumomi Michika Madagali a majalisar wakilai ta tarayya. To, mai sauraro, gani lokaci ya karatu, duka duka nan zamu dasawa shirin ayan. Kamar yadda muke tafiya da ku masu sauraro kafada da kafada a Jakadiya Rediyo cikin shirin nan na Kukan Kurciya Jawabi Ne, kamar yadda masu iya magana kan cewar sai mai hankali kan gane ta. Yanzu kan a madadin hukumar gudanarwa na Jakadiya Rediyo, Awwal Bubbo, da na shirya na gabatar daga nan jihar Adamawa, daga nan Yola, fadar jihar Adamawa, nake cewa a ci gaba da kasancewa da mu a sauran shirye-shiryenmu na gaba.